Assalamu alaikum jama'ar mu, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Labaran Afirka kashi na farko, barkanku da yau. Wato yau labarin da muka zo da shi labari ne da na shi ana cece kuce dangance da Tillabéri, wato yankin Tillabéri. A yankin Tillabéri wato a yankin Tillabéri, wato dangance da matsaloli da suka shafi yankin Tillabéri. Mun daɗe yau shekara 5 ce ga muna yin magana a kan Tillabéri da ma jihohin da ke cikin Tillabéri domin gwamnatinmu ya ɗauki mataki a kan Tillabéri. Wato madadin ɗaukan mataki sai kuma a zo ana faɗi, ma'ana rashin daɗi kuma na talakawa, ana kimce waɗanda an kasan su ba sa nan da yin ɓarna, ana giggimce musu abin da suke rayuwa da shi, suna jin daɗi da shi, musamman abin da ya shafi kasuwanci da kuma abubuwa na hawa. Da yau shekara 5 ce ga madabin mutanen Tillabéri da hawan moto, indai an ce talaka ne wanda yake da gida da mata da kuma 'ya'yan Tillabéri waɗanda ma ba su yi aure ba, rabensu da hawan moto sai dai in sun tayi jihar Yamai idan kaga ɗan afala ya hau moto. To wannan abin shine muke kokawa da shi, sannan kuma shine ko da yaushe muke yi ma gwamnatinmu magana akan ya kula da wannan ɓangaren ko kuma ya kula da wannan sashen. Ba wai ma a cewa wai ba shi ba, amma yau Tillabéri wato talakawa gaskiya suna cikin wani hali wanda mu mun riga da mun sani, tunda mun tai cikin Nijar mun ga Nijar yadda take, mun ga komi da ake yi a cikin Nijar, kuma mun zamna cikin Tillabéri. Asali ma ni ɗan Tillabéri ne, babu abin da ba mu sani ba wanda ya shafi matsala na talakawa, wanda wannan kira ne da gwamnatinmu 'yan Nijar, gwamnatinmu ya mai da hankali dangance da ƙasar Nijar, musamman yankin Tillabéri. Yanzu shekaran jiya na ga waɗansu fotuka abin ba kyan gani, ko kuma yau na ma ni ga mutane suna ta yawan yin ɗumi a kai, wato matsalolin da sun ka shahi Tillabéri. Tillabéri na farko dai kasuwan nan ta bazabar me ya ce aban babu su. Kuma ni abin da nake gani, 'yan Tillabéri, dai ɗan Tillabéri matashin 'yan Tillabéri ne, mutane ne waɗanda sun kasan ciwon kansu kuma suna biɗa iyakar gwargwado, suna yin ayyuka, suna barin ƙasarsu su je ma waɗansu ƙasashe su je su nemo, ba don komi ba sai don su ba iyayensu da ke gida, iyayensu da suke gida Nijar. To mu abin da muke gani, Tillabéri an sa mata embargo, ko kuma in ce hassada ce, kuma hassada da ita an kai amfani, aka yi amfani da 'yan gari. Kasa an ka ce ba a cin gari da yaƙi sai da ɗan gari. Su 'yan garin nan Na cikin Tillabéri da su an kai amfani wajen ƙaƙaba musu embargo. Wannan embargo bai huce komi ba sai a kawo musu ma'aikaci wanda ba ɗan jihar ɗin ba, sai ya zo ya dinga giggirka musu, ko ɗan jihar ɗin na kuma ba ɗan gari ne ba, ya dinga sa musu ƙa'idodi, ya dinga sa musu ƙa'idodi, yana biyar kasuwanci yana ɗwaɗewa. Wanda mu irin wannan in muna gani magana muke yi, saboda mun sha da matsalolin waɗansu jihohi. Ba zai yi watuwa a ce kuma matsaloli namu na cikin gida waɗanda mu mun san da su ma, amma ba mu fitowa muna yin magana ba a kansu.